Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu a cikin shiri na musamman. Tare da ni akwai Aliyu Shamaki. Za mu tattauna da fashin baki akan wasu al'amura da suke shafan ƙasar mu Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda shirin zai kasance a daidai wannan lokaci. Malam Aliyu, barka da shigowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Ba laifi.
Za mu so mu ji, a yayin da Najeriya mulkin Alhaji Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2, mafi akasari an fi ganin cewa daga shekara 2 nan an fara fitowa yaƙin neman zaɓe, ko kuma mutane sun fara fitowa sun bayyana ra'ayinsu, a yayin da ita kanta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take gani ta yi wa wannan ƙasa ta Najeriya iya ƙoƙarinta da za ta yi don ganin ta daidaita matsalar tattalin arziki da wasu matsaloli da suke addaban Najeriya. Yaya kake kallon wannan al'amari?
A siyasance, idan Bola Ahmed Tinubu yana so ya yi tazarci a gwamnatinsa ya je wa'adi na biyu, sai dai in ya dage ya zama gwani na gwanaye mai sassaƙar koyi da gizago. Domin me? Kowace irin dimokuraɗiyya kuma kowace irin ƙarni da ake da shi, gangan ko shi ke kada a yi juyin juhali rana ɗaya, duk irin ƙarfin mulkin ka da abin da ka shimfiɗa, a karɓi mulki a hannunka, kana so ko ba ka so. Da haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya rage mata dabarar shiga rijiya. In ta ga dama ta dirka, in ta ga dama ta yi zabarin igiya ta isa lafiya. Amma gangon ko a siyasa na 'yan adawa sanannu ƙwararru wadda suka yi nisan tazara a cikin tsarin mulki barazana ce ga gwamnati mai ci. Ba don komai ba, saboda duk irin mukamin da kake da tunani da tuggu da kakas da ka'is da ke cikin tsarin mulki na siyasa sun iya shi. Da haka da su aka cuɗa jiya, da su aka cuɗa yanzu, kuma su suke da hasashen mai gobe za ta yi. Musamman ma idan dimokuraɗiyya ko kuma gwamnati ta bar al'ummar ƙasa a cikin yunwa, shi ne matakin farko da ke iya rusa tsarin dimokuraɗiyya, duk kyawun jam'iyya kuma duk ƙarfinta. Wannan kuma shi ke faruwa da jam'iyyar APC a yanzu. Duk da cewa lokacin da jam'iyyar APC za ta share fagen hawa karagar mulki, cewa ta yi PDP ba ta iya ba, ta shekara 16 ana sace dukiyar ƙasa. Sai ga jam'iyyar APC a in cikin shekaru 8 zuwa 9, badakalar wawa da wawuso da dogon wuya da sillan kara da dukiyar talaka da babakere da shiru da kara zube da barin kara zube da kuma shakulotan ɓangaro akan tsarin tuhumar waɗanda suka yi wa Najeriya cin kaca, ta zama ya zamto kawai daga an yi har sai ka ji shiru.
Amma baka ganin ƙoƙarin da ita kanta gwamnatin take wajen amfani da wato hukumar da take yaƙi da ta'annati, waɗanda kamar ƙoƙarin da EFCC take yi wajen ganin ta ƙwato dukiyar ƙasa ta?
Taken da jam'iyyar APC ta zo da shi ƙasar nan fa shine ana sata za a dawo a yi maganar cin hanci da rashawa. Wannan shine taken jam'iyyar APC. Yau a yau ina shari'o'in da suke gaban mutanen da suka samu karagar mulki a cikin jam'iyyar APC suka yi wawa da wawusu? Mutum ɗaya ya fi Najeriya tattalin arziki. Najeriya nan ne take da ihun ƙorafin cewar ana binta bashi bashi. Mutum ɗaya akawun ɗinsa aka samu tiriliyan 200, wadda kuɗin da ake bin Najeriya bai kai rabin, bai fi wato kaso 2 cikin 3 na wannan dukiya da na mutum ɗaya yake mallaka ba. Kuma a gwamnatin jam'iyyar APC. A gwamnatin jam'iyyar APC ne aka yi flashin da jirgin sama a matsayin an gabatar da Najeriya ta mallaki jirgi. Har yau abin nan ba a zo an ce waɗancan da suka yi kaza da kaza a jam'iyyar PDP ba a gurfanar da su ba, ballantana na cikin jam'iyyar. Sannan wannan ganganko da wannan jam'iyya da aka gani cewa a'a, maƙogoron talaka ya shaƙi baya iya jan numfashi ake yi. Ka kula su wane ne a cikin jam'iyyar kuma ina suke son zuwa. Saƙar gizo, addu'ar talaka shine a yi guguwa ko kuma a yi ɗisar ruwa ya tsinka saƙa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Wasu jigajigai a jam'iyyun gaba ɗaya, wasu daga jam'iyyar APC, wasu daga nan kudancin Najeriya, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, waɗanda suka yi gangami suka zo suka kawo wata jam'iyya.
Wannan jam'iyyar kana ga akwai wani tasiri da za ta yi wajen farfaɗo da Najeriya a halin da take ciki?
Ni na gaya maka, juyin juhali shi a demokradiyya shi yake kawo canji. Amma abin tambayar a nan shine, ka taɓa zuwa gaban likita ba gaya masa cutar ka ba ya zabga maka allura ko ya maka ɗinki ya maka tiyata? Dole sai marar lafiya ya ce ga inda yake min ciwo, sai ya ce ma, in ya ce ma kaina yana ciwo, sai ya ce ta wane gefe, nan ne zai rubuta maka magani. Idan har masu gangamin nan da gaske suke wa 'yan Najeriya kishin talaka ne a ransu, to su tsoma talaka a lokacin da ake fafutukar samun mafita. Kada a yi abin da ake gaya wa gwamnatin Tinubu, cewa gwamnatin Tinubu ana zarginta ta zo da babu ajanda, musamman ma arewa. To idan har talaka ake so na ƙasa ya ji wannan, to talaka an yi gangamin fitar da shugaba kaza da kaza baya ciki, baya tofa albarkacin bakinsa, kawai an zaɓa masa ne, ai jiya da yau ne. Ina jawo hankalin duk wanda yake cikin gangami, domin gangami a Najeriya a siyasance ya ba mu alƙibla iri-iri. Mun ga inda ba a yarda ta zarce ba ya yi tasiri. Mun ga inda aka yi juyin juhali Buhari ya hau karaga. Da haka a yanzu ba sabon abu ba ne in za a yi gangami a canza gwamnati, wannan halattaccen abu ne a siyasa. Kuma ɗan Najeriya zai so a ce da shi ake gwagwarmayar neman canjin, ba wasu ne za su keɓe kansu iyaye su da suka san daɗin mulki, suka san daɗin jiniya, suka san inda ake shiga jirgi a tafi ƙasashen ƙasashen ƙasashe a dawo Najeriya, su zare su ce su ne suka fitar da mafita wa al'ummar Najeriya ba. Domin me? Tun da Najeriya ta shiga halin da ta shiga a yanzu da ake ta ƙorafi da kukan sunan jam'iyyar APC ne ta kawo, to talakan kwa shi yake da neman mafitan inda zai je. Da haka an ana son wani abin a yi gaskiya, a saka talaka a ciki. In ba haka ba, abin da fa ake tunani a garin gyaran gira a iya tsokala idanu, kuma ba shi ne fatar talaka ba a jam'iyyance, kuma ba shi ne roman dimokuraɗiyyar da talaka yake buƙata ba. Canjin da yake so ya yi shine irin canjin da Aminu Kano ya sha faɗa, ya ce idan an yi canji talaka ya ga buhun dawa a gidansa, ya leƙa sto ɗinsa ya ga akwai magi da gishiri da jarmiya. Ba wai ka je a ce an yi canji kana bushe ƙayau ba. Na gaya maka, a yanzu a gurin talaka fa caccanga ta fi masa jam'iyyar dimokuraɗiyya.
Waɗannan waɗanda suka yi gangami baka ganin sun fito ne don su kwato wa talaka 'yancinsu?
Shine muradin, kuma shine alfaharin, kuma shine burin talaka, kuma shine burin su suma su kawo canji. Maganar da ake yi shine a cusa talaka shi ma ya zama yana cikin tafiyar, ba wai sai an gama a zo a ce mun zaɓi kaza, mun zaɓi kaza ba. Wannan ba mafita ba ce.
Yaya kake ganin tasirinsu wajen kai jam'iyyar APC ƙasa a shekara?
Shine tasirin da ɗan arewa da ya taɓa hawa madafan iko gwamnati ta tsige shi ta kawo wani, shi ya fi kowa sanin tasirin mulki, kuma shi ya fi sanin tasirin kuskuren da ya a baya.
Idan muka kalli talakan Najeriya, shin talakan ya shirya kwato mulki daga hannun jam'iyyar?
Dama talaka ai ɗan bi ne, babu wata al'umma ko wani ƙarni.
Amma yana da ƙuri'a.
Ƙuri'arsa ita ce 'yancinsa kan sakalinsa. Wannan karatun baka isa canza shi ba, amma karatun ƙwato mulki yana buƙatar jagoranci. Kamar yadda yanzu ake jajircewa ake gangami, kamar abin da na gaya maka, juyin juhali baya yiwuwa mai ƙarfi sai dai a shatile kafarsa. Duk wanda yake kan wannan kujerar sai dai a shatile kafa. Idan aka yi zaɓen abin da Bahaushe yake cewa alatsi na uwar mai ƙarya, ita ne shi zaka ga gwamnati ta faɗi. Amma ba wai wasu tsirarin mutane da suke da ra'ayi daban ba. Idan har waɗannan mutane da yawun talaka da zuciyar talaka da nema wa talaka mafita suke, to su tsoma talaka a cikin batutuwan yadda za a fitar da mafita a Najeriya.
Amma Aliyu Shamaki, idan ka kalli waɗanda suke da jagoranci a wannan gangami na kawo wannan sabuwar tafiya, sabuwar jam'iyya ɗin, za ka ga da su aka kafa jam'iyyar APC, da su kuma aka yi ƙarnin farko na jam'iyyar APC, aka shiga ƙarni na biyu na jam'iyyar APC, aka zo wannan sabuwar jam'iyyar APC wanda Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta, sai suka ga kaman an mai da su saniyar ware.
Ba ka ganin wannan ne yasa suka fita, domin su ma mafitarsu suke kallo, ba mafitar talaka?
Duk wanda yake cikin jam'iyyar APC, ka kama tun daga kan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya san cewa bai isa ya sa idansa a idan a Sule Lamido ya ce bai san jam'iyya ba ko bai san siyasa ba, ko kuma a'a, ka kalli Atiku Abubakar ka ce a'a, ba jajirtacce ba ne. Ka kalli irin su 'yan Rufa'i da ake ganin su a matsayin 'yan gwagwarmayar juyin juyi hali, ka ce musu ba su iya siyasa ba. Babu wani mahaluki a Najeriya da a yin wannan karni da muke ciki ko wannan jamhuriya da muke ciki na siyasa zai kalli waɗannan maƙudan mutanen ya ce ba su san siyasa ba. Sai dai maganar da ake yi shine idan mutum yana da kyau ya ƙara da wanka.
A ina kake ganin tasgaron wannan tafiyar tasu?
Tasgaro, idan suka ja baya ya zama to limancin babu mamu, to an samu tasgaro. Amma ba yadda za ka yi ka kalli Sule Lamido, Atiku Abubakar,
Amaechi.
Ina zuwa. Ba yadda za ka yi ka kalli Sule Lamido, Amaechi, El Rufa'i, Atiku Abubakar, a ce ko da su iya a arewa a ce suna cikin jam'iyya ba a yi juyin juhali ba. Ka tambayi Obasanjo, shi ya fi kan sanin kowa juyin juhali, domin a ƙudurinsa sai ya yi karo na uku aka yi ban mu yadda ta zarce ba. Da matasan Najeriya da dattawan Najeriya da 'yan siyasan Najeriya da ma'aikatan Najeriya aka haɗe baki sai da Obasanjo ya sauka. Da haka wannan ganko shine mafitar talaka, kuma shine tudun na tsiran jam'iyyar da za ta kafa kyakkyawan mulki da ake zaton idan ta samu da kyakkyawan hadafi talaka zai more, kuma shine zai kwankwaɗi roman dimokuraɗiyya har zuwa tsugurguma. Amma akasin haka, a ce za a yi tsari irin tsarin da jam'iyyar APC ta zo ta ce PDP ba ta iya ba, ta zo aka kawo APC, ko kuma yanzu wannan sabuwar ganko a ce APC ba ta iya ba aka kawo wata jam'iyya, to ana maimaita karatun jiya ne a yau. Da haka Atiku Abubakar, na faɗa maka, dabara ta rage masu ga mai shiga rijiya. Su tsaya fa su karatun ta nutsu. Sun san dimokuraɗiyya, sun san ƙarfin mulki, kuma sun san halin da talaka yake ciki. Talaka kuma ya zuba ido yana jiran mafitar ya gani juyin juhali zai sake haifar masa ɗa mai ido, ko kuma zai yi juyin juhali ya samu kansa abin da ya samu a zamanin da ya gabata.
Idan ka kalli yadda demokuraɗiyya ta taho, a yadda ake kallon ta shafe kusan shekaru 25 a dawowanta a Najeriya, yaya za ka kalli ribar da aka samu ko kuma hasara?
Najeriya tun ba ta da ɗan ba na nunawa, yau dimokuraɗiyyar Najeriya ta haifar mata abin da duk duniya take da buƙata. Domin me? A haka ne aka samu hanyar dogo, aka samu rijiyar man fetur, aka samu jami'o'i, hanyar da ake zuwa garuwa-ruwa, a hanyar da ake zuwa gari da gari suka zama na a Najeriya ana da su. Kuma kamfanoni da bakin teku ya haifar mana ɗa mai ido a Najeriya. Yau duk wanda ya ce maka dimokuraɗiyya ba ta kafa ɗan ba, to watakila bai da tarihin baya. Kuma Najeriya nan ita muke mata da kirari mai kuza, mai lu'ulu'u, mai tama da kayan ƙarfe, mai zaratan jarumai, wadda a yau suke ɗora tubalin siyasar dimokuraɗiyya irin yadda su Abubakar suka batta a baya. Nan gaba idan dimokuraɗiyya ta balaga a Najeriya, ba buƙatar a sake yi wa ɗan Najeriya babarodo da taliya ko kuma katin ƙuri'a wai a siye shi, a siye shi, a siye 'ya'yansa. A'a, dimokuraɗiyya za ta zama kamar yadda muka kwafo ta a ƙasar Turai. Wataƙila ma in sauran mazajen jiya da suka yi nehu suna cikin jam'iyyar gwagwarmaya, Najeriya ta zama ta haifar da ɗa mai ido.
To amma idan ka kalli yadda demokuraɗiyyar ta taho, musamman daga lokacin da ita jam'iyyar APC ta shafe shekara 8 a gadon mulki a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanzu gashi kuma ta zo tana samun wasu shekaru guda 2 wanda na Bola Ahmed Tinubu ne. Ya za ka kwatanta ci gaban da Bola Ahmed Tinubu ya samar da kuma shekara 8 Muhammadu Buhari?
Wannan tambayar ba ta gurina, ba ta gurin Kamalan Ma'azu, tana gurin talakan ƙasa, domin shi ya yi zaɓe kuma shi yake cikin ƙasar, shi ya san abin da gwamnatin ta masa. Da haka tambayar ba a wannan teburin take ba, shi talakan ƙasan shi yake da wannan amsar.
A daidai wannan gaba, Wane saƙo kake da shi ga 'yan Najeriya?
Ɗan Najeriya ya zama idonsa buɗe, musamman manyan shugabanni, musamman 'yan arewa da a gabansu ake tsige wani, wai kuma wani ya kai takaddunsa wai a ɗora shi a kujerar nasa. Mu shiga taitayin ma irin wannan abin. Ba siyasa ba ce a tsige naka kai kuma ka hau kujerar. To ka zo ka gaya wa mutanen me? Me yasa shi wancan ɗin baka masa gyara ya gaya wa mutanen an gyara ba? Ina muke son zuwa a dimokuraɗiyya? Me yasa maƙwabtanmu hakan ba ta faruwa? Me yasa bakinmu ya zama jira muke a doke kan hau? Me yasa siyasar mu ta zama a'a jiniya ce kawai da ihun ɗiban ina za mu kwana da kuɗi? Idan mahangar siyasar mu ta zama jiniya da asusun kuɗi, muna ganin yadda gwamnoni suke sauka su shekara 4 su zama ba su da kokobo. Muna ganin yadda sanatoci suke sauka shekara 4 su zama abin Allah sarki. Muna ganin ministocin da suka hau karaga babbar kujera ta minista suka dawo ba a ambatansu ko a kafafen yada labaru. Wannan duk bai ishi ɗan arewa ishara ba, har sai ka yi hannunka da ungulu an tsige wani kai ka hau. To kai ina kake so ka je?
Menene saƙonka ga matasa cikin minti 1?
Ya rage wa ɗan matashin Najeriya, musamman arewa, ya ɗauki bangar siyasa ya yi ta yinta. Ya ga yadda ta haifar masa a baya, yanzu ya ga yadda halin da take haifar masa. In wannan shine mafitarsa a siyasa, yaushe yake tunanin kamar yadda ya zaɓa za a zaɓe shi? Siyasar mu ta lalace matasa saboda kwaɗayi da burin cewar sai na faranta wani. Ka ajiye wani ka tunanin kai ma wani ne, domin ƙarni na gaba kai ake so a gani a matsayin wannan kujerar. Baka shirya wannan kujerar ba, ya kake shirya wa ƙasarka Najeriya? Wane tanadi kai wa dimokuraɗiyyarka? Wane tanadi kai wa mazan baya masu tasowa irinka? Da daɗin siyasar baka san za ka yi ta ba ka shigo ta kuma ka ƙare a banga. Layin da ka karanta wataƙila ma wanda yake kan kujerar ma bai karanta ba. Me kake nema ne a cikin aljihunka baka da koranyo? Me kake nema ne a idon goshinka baka san inda jirgi ya dosa ba? Mai karatun ta natsu, Najeriya ita muka sani, ita za mu gina, kuma ita ce guntun gatarinmu ya fi sari ka bani.
Aliyu Shamaki, anan za mu gimtse shirin ba don komai ba saboda lokacin da aka ware wa shirin ya kai, kuma za mu so mu ƙara gayyato ka a wani lokacin domin ka ƙare mana fashin baki akan al'amuran Najeriya.
Allah ba mu nisan kwana da iko.
Masu kallon mu a daidai wannan gaba gare ku, kun dai ji tattaunawa tamu da Aliyu Shamaki mai fashin baki akan al'amuran Najeriya da ma wasu al'amura da suka shafi ƙasashen ƙetare. Kuma kun ji yadda tattaunawa tamu ta kasance. Sai ku ajiye mana saƙonninku ko tsokacinku akan comment section ɗinmu, domin idan muka dawo mu dubi halin da za mu ƙara tattaunawa da kuma abubuwan da ya kamata mu sako muku a cikin wannan shirin domin ya amfana mu gabaki ɗaya. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa ku kasance tare da ni a wani mako. Na gode.